Yanzu wata daga cikin tambayoyin da aka samu, duk wayannan tambayoyin saboda wani dalili yasa ba za mu fito da su da sunayen masu su ba.
Ki haƙuri mai kyau. Na'am. Eh da na'am.
Sai akwai wanda ke ta to ya ce to malam, kuma gaskiya fa wasu matan kuma suke sanya maza magidanta suna yin zina.
Na'am.
Kamar yadda can aka ce ana sane da matan aure misali suna zina.
Na'am, na'am.
To sai wani shi kuma yake cewa to ai mafi yawan wasu matan su ne ke sanya magidantan yin zina.
Na'am. Na'am.
La'akari da ya kawo ya ce na farko akwai wanda shi lafiyar da yake da ita ta fi ta ƙarfin mace guda ɗaya, amma ta wani irin takura wadda bai isa ya ƙara aure ba.
Na'am. Na'am.
Wata kuma aƙida irin wannan ta mata yanayi na wani ubangidansa, dama mai gidanka matar shi kwaɗe ce tal.
Mm.
To kai baka isa ka tsallake mai gidan man ka tsallake shi da matar da shi mai gidan su sa maka kafan zuƙa, in ba a isa abu dan haka haka zaka makale ga mata guda ɗaya da ƙarshe kana harare garke.
Mm. Mm.
To wasu kuma matan irin wannan bayan da ya gabata cewa ba za ta yarda da kai ba sai ka yi mata anko, ko sai ka sai mata kaza, ko sai ka yi mamata kaza, ko sai ka yi ma ɗan ƙananta ko ƙananta ko waye nata kaza.
Mm. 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 Mm.
Da ƙarshe waɗannan sharuɗan da ake sa maka, tunda abin ba zai yiwu ba, da ƙarshe shine sai mutum ya ƙare zuwa ga neman wasu mata domin ya biya buƙata. Malam, ka caukau da abubuwan da ba ambata ba, yaya kake kallon wannan wasiƙa ta ɗan uwa ɗin da ya ce lalle da aka ce matan aure suna zina, to magidantan ma da ke zina su matan ke sa mazan na yin zina?
Mm. Lallai wannan gaskiya ne. Mata na aure suna sa mazan su zina, kuma abin da yake sa su zina shine son zuciya. Ita ya aure ta ba zai ƙara mata kishiya ba. Akwai wani bawan Allah wanda na san shi, matar shi ta hana shi ƙara aure. A gidan da suke zaune ta ce mai ita in dai zai ƙara aure to ba yadda za a yi ya kawo ta wannan gidan a zauna lafiya. Ba maganar zaman lafiya. Me biyo baya? Bayan wasu kwanaki da yawa, watanni masu ɗimbin yawa, sai ga wannan bawan Allah yana bin mata.
Mm.
To abin har ya ƙarfi matar ta gano. Ta ba shi wayanta kaza kaza yana amfani da shi, sai ta ga wata ta mai text cewa ka turo min da 5,000. To shine ta ƙwace ATM ɗin, ta ƙwace wayar.
Mm.
Ta ce dama kaza kaza haka kake yi. To a shahida a nan shine ita ta ja wannan matsalar. Lokacin da ya taso zai ƙara aure, inda ta yadda ya ƙara aure, to da an samu kwanciyar hankali. Yanzu yadda ma yake ƙoƙarin manajin su guda biyun da sauran yaran da za a ƙara haihuwa, ai ya ishe shi. Bai da lokacin kuma da zai samu kwanciyar hankalin da zai kalli wa'insu 'yan mata. Amma da ta hana shi ƙara aure, ta ce ba zai ƙara aure ba, ita ce kaɗai kullum kullum tana nan a yadda take. Sai ya haifar da matsalar da ta dawo tana ta kuka. Yanzu baban wance yake kaza, yanzu baban wance yake bin suwane da suwane, gashi ya shi ta girma amma yake kaza. Ke kika ja baban wance yake yi.
Mm.
Saboda ke kika hana shi ƙara aure. Inda kin bar shi ya ƙara aure da mutuncin ki zai rufu, mutuncin shi ya rufu, ko mutuncin gidan gaba ɗaya ya rufu. Wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan shine wannan abin, wato abu ne wanda ni na san abin ya faru kuma na san wanda ya faru da shi. Wato mata babu shakka suna ba da gudunmuwa wajen mazansu su fita waje su je su nemi mata.
Na'am.
Suna ba da gudunmuwa da gwargwadon yadda irin wa'innan matsalolin, samun miji sharaɗi sai yayi kaza, sama wato in bai bata kuɗi kaza ba ta sa jeans, ta sa belt, ta ɗaure, ta ce ba yadda za a yi ya abin nan.
To kuma sai ka ga yanzu misali yanzu sharaɗin da ita misali uwar gida za ta sa ma mijinta cewa sai ya sai mata abin 5,000, sai kuma wadda take za a ilata da ita 1,000 ko 2,000 ne za a ilata da ita.
No. No.
To yanzu wanne ne kaga a nan wurin ka duba a nan gefen abin sai zamanto saba ma Allah sai ya sauƙi, kai biyayya ga Allah sai ta yi tsada.
Mm.
A madadin wannan ba ko sisi akwai addini ya sa wani sharaɗi cewa sai dole in ka yi wa matarka ko anko ko wasan ne ta yadda da kai.
Mm. Mm. Ina babu, babu.
To idan menene zunubin mace ta ki amincewa da mijinta ba tare da uzuri nasu na mata ba?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da take amincewa da mijinta ya kwana yana fushi da ita, za ta ainihin waye gari mala'iku suna tsine mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mala'iku za su ta tsine mata har sai wannan mijin ya dawo ya yarda da ita. Za su yi ta tsine mata, za ta yi samun ainihin tsinuwa. Da haka abin da zai kawo mutum tsinuwar mala'iku, su kuma suka tsine ba magana a ce Allah bai karɓa ba, suna tsinewa Allah zai karɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da haka sai ki ga rayuwarki tsinuwa ta tabbata, ba albarka a ciki, ba alheri, ƴaƴan da kika haifa ba albarka a ciki, ba alheri, sakamakon kin ki ba mijinki haƙƙinsa. Mu'adhu dan Jabal ya dawo daga ƙasar Yemen, yana dawa sai durƙusa haka sai ya gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce Law amura ahadan an yasjuda li ahad la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani ya ma wani sujjada, to mace zan umarta ta yi mijinta sujjada. Wannan ai kadai hadisin ya isa ya nuna girman haƙƙin da ainihin miji yake da shi akan matar shi.
Akan matarsa.
Wannan hadisin kawai ya isa ya nuna wannan. To da kamata iyayenmu da yan uwa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kula da mazajenmu. Na mijinki shine aljannarki, shine duniyarki, shine rayuwarki, shine komai. Ki kula da shi, ki bashi haƙƙin shi, kuma ki ta addu'a Allah madaukakin sarki ya zauna da mu lafiya. Wato a ƙarshe, daga cikin abin da yake kawo matsala shine rashin wato kau da kai akan matsala ta addu'a.
Dan time yayi, eh.
Ko ka yi aure, ko da akwai ba wannan matsalan, ka ci gaba da addu'a. Dan shedan ma yakan iya shigowa ya lalata zamantakewar aure.
Zamantakewa.
Kina aure akan shi, addu'a akan shi, shi ma yana addu'a akan ki. Sai ku samu zaman lafiya kuma sai a samu kwanciyar hankali.
Kwanciyar hankali.